To hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsira daga irin wa'annan yaran ba. Suna gani ma yayi sassabci. Shi kuma yace ata'allaf qulubuhum wal mu'allafati qulubuhum, aya ce yake bi. Mutanen nan in ya ba su kuɗi za su rage sharrin su a musulunci. Yake ƙoƙarin rage sharrin su, amma suna ganin a wannan sassabci ne. Saboda haka wannan tsanani, lan yushadda dina ahadun, inna hadha inna ad-dina yusrun, lan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Addini mai sauƙi ne, duk wanda ya tsananta wa addini sai addini ya rinjaye shi. Saboda kan kaga yaro ya fito yana wani nuna wai shi imani, imanin me? Imanin me? Musulmi abin da suke so yanzu raf'ul iqtisad, me kai na tattalin arzikin musulmi ya karu, shine zai kare musulmi a daina kafirtar da yan uwanmu. Me kai? Me kai na magani? Ka je chemist yanzu ka sai duk magungunan da kai duk an rake shi. Kai me kai? Me kai na kera mota? Me kai? Ba abin da kai. Sai ka zo ka ci imani. Imani shine mu musulmi mu dogara akan kanmu. An ce in garin da ba su iya dogara akan kansu, ko juma'a bata wajaba kansu ba. Don kai kiyasi mai kyau, wataƙila ma har juma'a sai mu bari mu dinga azhar domin dogara da muka yi akan wa'insu mu. Yaro ya tashi bai je ko ina ba, bai ga komai ba, ya dinga babatu wai shi mai imani. Nan malam wata na sun dawo da Sardauna, su Nzeogwu suka zo suka kashe Sardauna. Malam kawai sai samu kanshi shi kadai a cikin ƙasa. Manya an kashe, Tafawa Balewa an kashe, manyan sojojin mu malai kowa duk an kashe. Shi ma suka zo suka ɗauke shi. Mutum tara suka ma Sardauna sallah. Duk wani Sardauna ne da kuke ji ana faɗa, kowa nukewa yayi. Mutum tara suka mishi sallah, aka rufe shi a nan gidan sarkin musulmi yanzu. Da an ce a kai shi Sokoto, malai ce ai shahidi ne, abun nan shi ne mutu. Sai malai ya gane wani abu, ashe matsalan mu sun fi mu yawa ne a soja, sun fi mu yawa ne a iktisad, sun fi mu yawa. Ya ce ku shiga, ku shiga soja, ku shiga kaza, ku shiga yan sanda, ku shiga banki, ku shiga wannan ne. Dama sun ce the North cannot fight. Waye sun kai Sardauna ma arewa ta faɗa. To ina sojojin, ina dakaru? Babu. Aka ce shiga soja domin me? Ya gani ra'ayul ain cewa sai mun shiga wa'annan wuraren mun yi kane kane sannan za mu kare kanmu daga sharrin wayansu. A university sai gashi wasu yara sun tashi, Islam only. A'a, an buɗe Sardauna abin da suka yi, suka ce ilimi, a buɗe university da a yi da zai yi College of Medicine ma, tura suka ce mishi a'a, ka bari, we can train, za mu iya maka, da za mu iya horon likitoci 1000 ko shekara. Ya ce a'a, muna so sai mun yi ta ƙasar nan. Cikin da buɗe university, cikin jaridu har na kudu suna cewa gashi nan Sardauna ya buɗe wa akuya da abun nan university. Aka nuna akuya na kiwo a cikin university a hoto. Ya ce oho dai. Aka gina ta, ta zama mafi girma, university mafi girma a Afirka, Ahmadu Bello University. ‘Ya'yan mu su yi karatu, don ya san rashin ilimi shine matsalar mu. To mun zo muna karatu, in engineering kake yi, malaman ka ɗin nan duk su ne. In ni da ne medicine, malami ɗaya ne kawai muka sani musulmi, professor, wani ake kiran shi Professor Abdulrahman, pediatrics. Duk sauran su ne, duk wayannan science ɗin su ne. Amma yara irin wannan masu irin tsananin banza ɗin nan, addinin fasid, za mu zo mu karatun su. Suka tashi Islam only, Islam only, suka dinga dukan faffasa abubuwa, suka dinga dukan har malamai, wai su Islam. Shi yasa gaskiya sai mu gode wa Professor Ango Abdullahi. Da ana ganin laifin shi ya kore su, amma da muka karanta wannan hadisin, la aqtul la in adraktahum la aqtulannahum qatl ad, ashe mutane ne ba a sassafta musu, ba a tausayin su, ba tausayin su. Gara da ya kore su daga jami'an gaba ɗaya, ka tattara su aka kore su. Tsananin banza ne. Muna ƙoƙarin mu koyi ilimin nan, likitanci, mu koyi engineering nan, mu koyi architecture nan, mu koyi wurin su, sai kuma ka zo ka ce wai Islam only. Me Islam in ka zama baka da engineer, baka da architect, baka da doctor, baka, me ne Islam? Matarka ta je asibiti ta kware jikinta a gaban katon mutum, shine Islam? To yanzu wannan haukan nan na Islam only ne yanzu sun zo suna so su tusa mana shi cikin siyasa, siyasar da ake abu ne ta'alifil qulub, a ja mutane da ra'ayi a hankali. Sun zo kuru-kuru wai su masu imani, imanin ƙarya, imanin ƙarya. A hankali ake bi da siyasa, mutane a ja su.